Shi wannan Giginyu World Facebook Connect abu ne wanda aka ƙirƙire shi tun kusan shekara 2 baya, to amma Allah ya bada ikon gudanar da shi sai a wannan lokaci, duba da yanda mazaɓar Giginyu take da faɗi, take da girma, kuma take da yawan mutane. Ko a harkar masarautu da sauransu za ka ga mazaɓar Giginyu ce take da dagaci guda uku: dagacin Kawo, dagacin Badawa, dagacin Giginyu, duba da yanayin girmanta. To kuma muna da yawan manyan matasa da manyan mutane da sauransu wanda ya kamata a ce mun yi ƙoƙarin haɗe kan matasanmu da manyanmu da iyayenmu da 'yan uwanmu domin an ciyar da mazaɓar Giginyu gaba ta ɓangarori da dama, a siyasance, al'amuran kasuwanci, al'amuran kawo mazaɓar Giginyu ci gaba. A takaicen takaicewa dai, wannan shine makasudin ƙirƙirar wannan abu na Giginyu World Facebook Connect. Dalilan da yasa aka kafa ta yana da yawa, duba da yanda al'amuran yau da kullum na rayuwa an bar mazaɓar Giginyu a baya, na al'amuran ko a siyasance, ci gaba na yankuna da sauransu, ko aikace, ko ma'aikatu da sauransu. Yanda muke da yawan mutane, muke da 'yan boko, muke da 'yan kasuwa, muke da malamai, ko a zaɓe mun fi kowa yawan akwati, saboda akwatunan mu sun kai wajen 170 da wani abu, amma kuma har yanzu muna jiya yau. To shine abin da yasa aka ƙirƙiri wannan shi Giginyu World Facebook Connect, domin an karar da mahukunta da kuma yanda za a yi a samo ci gaba wanda za a zo a taimaki al'umma, musamman irin marayu, makarantun islamiyyunmu, makabartunmu da suka lalace da sauransu, yanda za a yi kira da gwamnati a haɗu da murya ɗaya, wasu abubuwan da za a tunkari wanda yake da ruwa da tsaki domin a kawo ci gaba wannan yanki na mazaɓar Giginyu. Duba da komai ka duba za ka ga mu ne a baya, mu ne a ajin ƙarshe. To shine wannan ya zaburar da matasan wannan yanki domin a haɗa hannu da ƙarfe, matasan Giginyu, matasan Badawa, matasan Kawo, domin a zo a cicciɓa abun, sannan kuma a nemo unguwar ko kuma a nemo yankunan nan namu guda uku: Badawa, Giginyu, Kawo, ci gaba mai ɗorewa. Manufofin suna da dama, amma dai a taƙaice za mu iya ɗan lissafo wasu daga ciki. Manufa ta farko ita ce mu magance matsalar matasanmu harkar shaye-shaye, wadda Allah ya sa yayi yawa ya ci tura, duba da kuma yawancin mu matasa ne suke wannan abubuwan. To maybe in aka zo aka yi wannan abun, wani abun zai burge shi, zai ba shi sha'awa, kuma zai ji wani abu da aka faɗa domin ya daina wannan abun. Sannan kuma akwai abu na gaba, kamar irin yara wanda ba sa zuwa makarantu islamiyya da boko. Akwai yunƙuri da aka yi wanda ita wannan Facebook Connect ɗin, Giginyu Facebook Connect, duk za a duba yankin Giginyu, yankin Badawa, irin waɗannan yaran, musamman marayu da iyayen suka rasu da kuma wanda ba su da ƙarfi ba sa zuwa. Za mu yi ƙoƙarin domin mu ga an cicciɓa wannan yara, duba da sun fara zuwa makaranta. In uniform ne ba su da shi, za a musu uniform. In wani abu ne makamancin haka, za a ba su domin su dinga zuwa wannan makaranta domin a magance wannan matsalar. Sannan issue na harkar daba da ƙwace, insha Allah akwai kiraye-kiraye da za a yi da kuma muƙaloli da za a gabatar domin a gaya mutane illolin wannan abun, duba da yanayin rayuwa, in yau kai ne gobe ba kai bane, domin a sami matsaya ko kuma a samu ci gaba inda za a magance wannan abun a mazaɓar Giginyu insha Allah.